نحب لما تحب. اللهم اجعل اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا يا ربنا يا خالق الحوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، وجازي لكل من إلينا حسنة وجازه عنا جزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu, shugabanninmu, jagororinmu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, duk ranar Litinin, shine ranar Monday ko irin yau, za a gabatar da karatun da ake ci gaba da yi, shine karatun wannan littafi mai albarka mai suna Arba'una Hadisi. A karatun da muka yi satin da ya gabata, mun aje hadisi na huɗu ko mun karanta shi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Wani dogon hadisi wanda dai ba mu yi dogon sharhi a cikin shi ba. Ka rage babu littafi ɗaya. Eh, a kai babu littafi ɗaya. To, za mu tashi hadisi na biyar. Hadisi na biyar shine hadisin Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ita wannan mata za ku duba. Ehen, alhamdulillah. Hadisi na biyar ya ce: الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Wannan hadisin hadisi ne na Sayyidatuna Ummul Mu'minina Aishatu binta Abubakar. Ana kiranta Humaira. Ana ma'ana taskiri ne na Hamra'u, ma'ana ja. Ai an san Ahmaru ja ko Hamra'a ja, Humaira kama a ce mutum Kabiru Kubra, kama a ce Basira Basiru, kama a ce Salma Salmanu. To shine taskiri. Ita wannan ya ita ce matar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ga Sayyidina Abubakar. Babu lokaci ba zai matsa kowa da zuwa ya Sayyidina Abubakar sahabi ne shi, ba ta daga cikin sahabban manzo, saboda duk wani sahabi ya yo bayan shi ne. Bayan haka ita ce ta biyu bayan Sayyidina Rasulullahi ya aure Sayyidatuna Khadijatul Kubra bintu Khuwailid. Allah ya mata rasuwa a garin Makka. Bayan haka sai Allah ya kawo manzo Allah hoton Sayyidatuna Aisha daga aljanna, ya umarce shi cewa ya aure ta. Ka san da cewa shi manzo Allah lamarin shi ba irin na kowa ba ne. Mutumin da matar shi ta rasu, ya aure ta ma tana shekara 40. To kuma yanzu ta rasu, ta bayan ta rasu ta mai sauran 'yan yara haka irin su Sayyidatuna Nana Asma'u binta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaiha salam. To amma kuma da ka ji wani umarni na Allah make in kai ne kila matar ka kila an ɗaya sati 2 ko 3, sai ka je kila ka auro wata mata wadda kila ko ba zauna ce za ta riƙe ma gidanka ta cire maka kewa. Wai sai aka ɗaura mai aure da macen da take shekara 6. Shi ne sai tana Aisha ya aure, dukkanin hadisai sun tabbatar ya aure ta shekara 6. An tare ne ta shekara 9 ko kuma 10. Kasancewa shi manzon Allah ba wai aure ne na shawa irin wanda kai ɗan adam kake yi ba. Yare ya shekara 6, ai ko karin gwamnati ba za ta kira maka alwala ko wani abu ba. To mutumin da matar shi ya shekara 40 da wani abu ta rasu, to ko sai aka dawo mai shekara 6, kaga wannan wani abu ne na daban. Bayan haka kuma ita ce kadai cikin matan shi 10 wani, ita ce kadai ya aura tana budurwa. An aure ta, daura aurenta a Makka. Bayan haka ita ce ake ce ma Ummul Mu'minin. Hatta sai na Abubakar a wani wurin ta haife shi, ba ta taɓa haihuwa ba, amma sai manzo Allah ya sa mata Ummul Mu'minin. Kaga nan ma haka ne, Ummul Mu'minin ko. Bayan haka ta haddace hadisi 131 ko kuma da 21. Bayan haka a shekarunta a duniya ta shekara 66. Bayan haka ana ce mata Sawwamatu Dahari, ma'ana tana azumin tsawon zamani, tana ƙiyamun laili, faƙihiya ce, muhuddisiya ce, hafiza ce, fasiha ce, Kai sahabbai ma suna za su ɗauka karatu a gurinta. Ya ishe ku dai ƙarshen magana, manzon Allah ya ce mata ku zu dinakum nisfu dinakum bi hazi bi allati bi hazi halkum mayra ko kuma bi allati. Wannan da ya ce ku riƙi rabin addinin ku da wannan jaddiyar. Hatta sai na Abubakar da ubanta ba a ce a riƙi rabin addini a hannun shi ba, amma ita an ce a riƙa a hannunta. Tana da kusisiya. Kuma wannan Aisha ita ce duka in dai wahayi zai sauka a garin Madina cikin ɗakin matan to a ɗakin ta ne. Kuma manzo Allah ya fati a hannunta yana saman cinyarta. Ba kai tana da kusisiya da yawa dai, kuma ba a taɓa tsaya yaƙi ba da ita ba. In aka yi ƙuri'a kuma sai Allah ta ci ƙuri'a. Saboda ita dai Allah ya ta dai tana da kusisiya ba lokacin, kuma akan ta ne ma aka sauke ayan tayammum. Ana ce mata Ummul Abdullah Aishatu radiyallahu anha, Allah ya kara mata da kala ta ce ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah mai tsira da anta Allah ya tabbata gare shi ya ce, ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Malam da littafi kuri'a. To ya ce wanda ya kar ka ga wannan shiga sauran nan ba shi, wanda ya kagi wani abu daga cikin al'amuran man ahadasa fi amrina, duk mutumin da ya ƙagi wani abu fi amrina a cikin al'amarin addini ma laysa minhu, wanda kuma baya daga cikin addinin mu, huwa raddu. Wannan hadisin yana da iskali a gurin wasu mutane. Ce su mutane sun ɗauka a'a kamar waɗanda ba su fahimta sun ɗauka kamar ce a duk wanda ya zo da wani abu wanda manzon Allah bai ba an mai da mishi. A'a, ba haka yau hadisi yake nufi ba. Yace ma laysa minhu, abinda bai daga cikin addini. Ta in ya daga cikin addini fa ashe kaga fa huwa maqbulun. Ce duk wanda ya kagi wani abu wanda haƙiƙa babu shi a cikin addini, ma'ana an diba mai kujera cikin Alƙur'ani babu, an zo cikin hadisi babu, cikin littattafai ma'ana ijma'in malumma duka babu, to shikenan wannan mutum wannan abun zaman shi yake ba dan Allah yake yi ba. Ma'ana kamar kenan abin da aka kaga wanda manzon Allah bai yi ba, bai kuma ce a yi ba, sannan kuma ya hana a yi. Akwai abin da bai yi ba amma kuma bai hana a yi ba. Akwai abin da bai yi ba bai ce a yi ba kuma bai hana a yi ba. Yanzu kaga ai ita an ce tana azumin tsawon zamani, manzon Allah bai taɓa azumin tsawon zamani ba, ka gani ko? Sannan kuma akwai irin su Abdullahi bin Amr Asi, zai yi azumi ɗaya ya sha ɗaya, ya yi azumi ɗaya ya sha ɗaya. Manzon Allah bai taɓa wani azumin har tsawon rayuwar shi ba. Irin su wannan Abu Dharr, su a wanda suke raka'a ɗaya da Alƙur'ani, su Abubakar, su Umar duka sun yi raka'a ɗaya da Alƙur'ani. To kaga shi manzo Allah bai saboda komai nashi na sauwaƙawa ne. Ashe kaga bai yi ba kuma bai ce ai ba amma kuma aka yi. Yanzu irin su Bilal bin Rabaha, kaga ya ce mi kake aikatawa, na ji takalmanka a gabana cikin aljanna. Sai ce wallahi ni ban taɓa yin alwala ba, ban taɓa yin ma'ana in ya ɗan tsuguna ko da ba lokacin sallah sai yayi alwala. To wannan alwala in ya lokacin sallah ne sai ya raka'a biyu. Wannan shi ya riƙe har ya kasance da shi ne ya shiga aljanna. Kaga duk wasu abubuwa ne waɗanda manzon Allah bai yi ba ko bai ce ai ba amma ko bai hana ba. Babban matsala abin da ke faruwa, a'a manzon Allah ya ce an hana, ya hana ai, in ya hana ai ta ko magana ta ƙare. To shine man hadasa, duk wanda ya ƙage wani abu wanda shi fi amrina a cikin al'amarin mu, amma haza wannan ma laysa min wanda bai daga cikin addinin mu, fa huwa raddu, an maida mishi. Rawahu al-Bukhari. Wannan ruwaya ce ta Bukhari, amma akwai ruwayar Muslim ya ce wa fi riwayatil lil Muslimi. Wannan Bukhari Muslim suka rawaito wannan hadisin. To akwai ruwayar Muslim shi kadai, ruwayar Muslim shi kadai wanda zai ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu. Mutumin da ya kage wani aiki wanda wannan aikin laysa alaihi amruna, wanda bai daga cikin aikin, huwa raddu, an maida mishi. Dukkanin abin da kai kace yanzu kamar daga bayan makana sallah, a'a wannan ba hujja ba ne. Ko ka ce sallar subahin za ka yi a yanzu, ko ka ce za ka yi layyaka yanzu, ko za ka yi aikin hajji yanzu, kaga zuba ko za ka yi umara a garin nan, ka ce za ka je babban masallaci za ka yi aikin umara, to kaga ba zai yi ba. Ko ranar aikin hajji ka ce ai za ka yi tsawon Arfa a nan, kaga duk ba zai yi. Ma'ana abubuwa ne waɗanda shi manzon Allah bai aikata ba. To in bai aikata ba, in bai aikata ba, to in bai aikata ba kuma bai ce a yi ba, to da dama. Amma in ya ce ka a yi, magana ta ƙare. Laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Alhadisi wannan hadisi ya kai ƙarshe ko? Za mu tashi hadisin wane ne? Hadisin sadisu, hadisin Nu'manu bin Bashir, Abi Abdullahi Nu'manu bin Bashir radiyallahu anhu. Wannan sahabin Sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abun mamaki, dukkanin sahabban manzon Allah kowanne a kujerar da yake sai kaga ba wani wanda ba shi ba, ba wani wanda kai shi a wannan wurin. Kowanne sai kaga in aka ambaci darajar shi ya kowanne in aka ambaci darajar shi, to za ka ga ba wani wanda ya kai shi a wannan gurin. Nu'man bin Bashiri, bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, mutanen Yahudawa suka kulle mutanen Madina ba sa aihuwa, suka yi musu magani. To shine na farko wanda aka fara aihuwa bayan manzon Allah ya hijira. Bayan hijira shekara 1 da wata 2, shine wata 14, sai aka aihe shi, ɗan Bashir ne. Bayan haka da aka ɗauko shi aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya tauna dabino haka ya samai a baki. Kuma shine mutum wanda ya rayu shi eh na sa abin da ya fara ya kai ya kai. Na'am. Na'am, ma'ana shine na farko da aka fara bayan an je garin Madina, kuma ya rayu shekara 64 a duniya. Ya haddace, ya ɗauko hadisi ga manzo Allah, hadisi 114. Mutum ne na wanda yake yana da ƙwaƙwalwa, an ruwaita hadisai gare, kuma ya koma ya yi gwamna a Kufa, can ne ƙasar Bagadaza. Mutum ne dai wanda yana da abubuwan da babu lokaci a ce duka mun rige mun kakkawo su, saboda Nu'man Bashiri mutum ne sahabi daga sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zo ta hadisi mafi tsada, shine hadisin Abi Abdullah Nu'man bin Bashir, hadisi na shida ko, radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa yadda da shi da baban shi. Kaga shi ma baban shi musulmi ne. Yace kala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Naji a hadisi, in kaji an ce sami'tu, to mutumin da yake ruwayan hadisin gaban shi aka faɗa. Shi yasa hadisin ko da mutum ɗaya ruwaito shi bai da buƙata a ce wai wannan da ifi ne. Kuma hadisi na ɗaya in mun tuna hadisin Abdul Amirul Mu'minina Umar bin Khattab, wanda yake cewa innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imrin ma nawa. Kaga shi ma sami'tu yake cewa. Kamar hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma inda kace buniyal islamu ala kamsin, shi ma zaka sami'tu yake cewa. To ma'ana duk hadisin da aka ambata masa sami'tu, to magana ce ta karke gaban manzon a mutumin a gaban shi manzon Allah ya faɗa. Yace ya kula, ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuna kaseeran minan nas wa man ittaqa shubahatihi faqad istabra'a li dinihi wa irlihi wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala fa inna likulli malikin hima ala wa himallahi maharimahu ala wa inna fil jasadi mulgatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Rawahu al Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin Nu'man bin Bashir ne, shine yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa innal halala bayyinan wa innal harama bayyinan wa bainahuma umurun mushtabihat. Ma'ana halal a fili take, haram a fili take. Ma'ana duk abin da ka aikata in dai na halas ne, ma'ana in mai kyau ne ka sani, in kuma mara kyau ne. Yanzu mutum da ya shige cikin ɗaki ƙarfe 6 daidai ya sha ruwa, to ai in dai zai sha su kamar da azumi, kada ba zai haifar da hilin Allah ana sha ba saboda, amma inda zai bari a kira sallah a ko a gaban sarkun zai isha, haka ba komai, kaga saboda halal. Sannan da mutum zai zo ya yi rashin gaskiya, ko ya sace abin wani, ko ya je gidan wani, ko wani abu, kaga shi bai da mai cewa ya san ba haramun ba ne. Da mutum zai yi ƙarya, bai da mai cewa shi ya san ƙarya ba haramun bace. Da mutum zai karanta Alƙur'ani ko ya sallah ko ya salati, ai bai cewa wannan ai mutashabiha ne, a wannan kowa san abu ne halas. To daga cikin abin da yake halas da abin da yake haram akwai wani abu, wa bainahuma umurun mushtabihat. Tsakanin halas da haram akwai wani abu wanda in ka kalle shi ta wata huska sai ka ce halas ne, in ka kalle shi ta wata huska sai ka ce kuma haram ne. Amma mafiya mutane suna ran jaye da shi. Amma in mutum ya tahi tahiya a gurin Allah, ya kai wa anna ila rabbika muntaha, ya kai muqamin ihsan, to abin da yake mutashabiha shi zai haramta maka shi, saboda Hadisin Hassan bin Ali.